Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu na yau za mu magana akan sana'a flashing dan masu koyo, darasi na 10. A darasin da ya wuce mun yi magana akan su RDA da sauransu, kusan da waye da sauransu, dukkan mun yi magana akan su. Mun yi magana akan yadda ake reading password, mun yi magana akan yadda ake sa file. To amma tun da muka magana akan yadda ake sa file ɗin, nake ta fama samun tambayoyi daga gurin mutane, subscribers da masu yawan kallon wannan shiri. Wai shin idan mutum wannan ya koyi yadda ake sa file ɗin, to ya za ya mallaki file ɗin? To a cikin wannan darasi insha Allah shine abin da zan koya muku. Kasancewar shi file na waya kala kala ne, kamar yadda na gaya muku CPU ɗin waya kala kala ne. Zaka iske akwai MTK, akwai SPD, akwai Spreadtrum, akwai MediaTek, ga san da sauransu dai, da su Qualcomm da sauransu. To haka shi ma file shi ma gida gida ne, kuma kowace waya da irin nata. To amma file mafi yawanci gaskiya mutum ya siyi na kuɗi ya fi masa zaman lafiya da kwanciyar hankali. Saboda haka da yawa daga cikin ku ba kowa ke da damar da zai je ce wannan zai iya siyan na kuɗin ba. Hasali ma na kyautan ma mutum bai san da zai ɗauko shi wanta ne ma a za masa magana na kuɗi da sauransu. To file dai na kuɗi gaskiya ya fi kowane file kyau. To amma saboda yanzu ina yin abin ne saboda masu koyo, kuma ina koyar da abin ne saboda masu ƙarancin kuɗi wanda ba su da kuɗi a tare da su. Misali a ce mutum yana so irin kasuwanci, to amma ko ba shi da kuɗi, to shi yasa zan koya muku yadda za ku dinga yin reading a jikin wata wayar, ko da a ce ba ku da shi file ɗin, za ku iya karɓar wa abokan ku ƙofa. Saboda haka wannan shi darasi na farko da fara koya muku. Idan na koya muku, wanda ya gaji yayi, in ya iya to shikenan, kuma mutum bai iya ba to za mu fara kawo na kuɗi ɗin nan ba da jima ba insha Allah ana saiwa ɗin. Wanda ya gana damar sai din sai ya dinga siya. Saboda haka amma saboda ni yanzu ci gaban naku nake so, kuma ni ma gaskiya talaka ne dan uwanku, ba wai kuɗin nake da shi da yanzu dinga zuwa ina lodowa ina kama kuna wannan ba da sauransu. Zan koya muku wanda za ku na kyauta din a yanzu. Wanda ya gana da ra'ayi na kuɗin to wannan, saboda gaskiya duk file guda ɗaya na kuɗi akalla ba a ƙasar ba kakan same shi ₦400, wani ma wani kuma yakan kai wannan na kifar kuma yakan kai 280. Don haka zan da koya muku wanda za ku dinga kwafi na kyauta din. Idan na ga da hali na kuɗi ɗin, tunda kuna da yawa, sai mu san dabarun da za mu dinga samu ko da ₦80 80 ko 100 100 ana kama kuna siya. Hakikanin gaskiya sana'a flashing har ga Allah dama ba duk mutum ne yake da damar da za a ce zai dinga zuwa yana koya mutane ba. Saboda haka yana daga cikin abin da ya sa za ku ga duk mutumin da kuka ce koya muku flashing, za ku ga yana da mugunta, ko kuma za ku ga misali kamar baya so ya koya. Saboda mafi yawanci gaskiya flashing ba yiwuwa wannan karabuti ba taɓa yiwuwa ce zaka sana'a flashing ka dinga mafi yawanci inda kana so ka zama ƙwaro suka hana idan ka bacci. Saboda ba duk mutum ne za a dinga cewa zai sha wahala hana idan sa bacci ya biya kuɗi zai download na file, sannan ka zo ka ce lokaci guda ka ce ɗauka baka ba, saboda wahalar sa. Dole wanda ya karanta wannan harkar i girma a cikin ta, mafi yawanci za ku ga flashing in kuka tambaye ku ce za ku koyi flashing yana da mugunta. To ba kuma yasa ake yin wannan muguntar ba, saboda wahalar take cikin abin. Su wani file din wallahi sai kashe sama naira 3,000 baka ɗauko file guda ɗaya ba. To amma kuma lokaci guda mutum idan ya roƙe ka kana shi sai ya jawo shinka. To ni dai duk wannan dai ba da shine abin da ke gaban mu a cikin wannan darasi ba. A yau da ina so dan koya muku ne inda za ku dogara da kan naku, ku dinga zuwa kuna ɗaukowa. Ko da a ce mutum ba shi da damar da ya ɗauko na kyauta ɗin, to zan koya muku inda ku dinga reading a cikin abokanku. Saboda wannan abin ko duk wani mai flashing da ka sani a rayuwa, to wannan ɓangaren file shine abin da yafi kowanne abu wannan za ka ga dinga samun matsala da mai flashing a cikin wannan lamari. Saboda dole ka ne sai ka ƙi a jihunka kuma sai ka ƙi jikinka. Saboda haka yanzu zan koya muku inda ake ɗauko kyauta ɗin. Zuwa gaba za mu kawo, tunda akalla ba ƙasar ba da file ɗin gaskiya na Android yana kawo 400, shi kuma na keypad yana kawo ₦280 da sauransu. To ni misali akwai tunda na ga masu wannan masu kallon shirin suna da yawa, to zan san dabarun da za mu yi in Allah ya sa na ga kuɗi na ba su dinga shiga sosai ba. Saboda kaga yanzu ni ina koya muku idan ku koya kuma dan ku iya. To in na ga da hali, na ga in Allah ya yarda idan na ɗauko muku ɗin kuna siya, na ga wannan bana faɗuwa da yawa, ko da a ce zan dinga asara kamar ta 1,000 ko 2,000 da sauransu, in dai za ku shiga wato ni zan iya taimaka muku yi hakan da sauransu. To amma tunda na kuna da yawa, masu kallon suna da yawa, to insha Allah zan san da ba da za a dinga yi ana kama ko da ₦80 80 ko 100 100 kuna siya. Amma saboda dai yanzu misali ina so in koya muku yadda za ku dinga wannan idan mutum ba shi da kuɗi, ban ce dole mutum siya siya ba. Don haka ba wai wani mutum in ma ba a siya ɗin ba dai shikenan, ni dai burina kawai ku iya. To amma in akwai masu ra'ayin masu cewa a dinga kawo musu original suna siya, to sai su magana. Amma dai ni yanzu ba shine ba na zo dan in kawo kuɗin ku siya ba ne, ina so in koya muku inda za ku dinga na kyauta ne. Saboda haka wannan shine abin da na koya muku a cikin wannan bidiyo. Don haka darasin namu na yau za yi magana akan yadda za ka kwafi na file akan waya MTK keypad kenan. Tunda yanzu wannan darasin mun yi magana akan keypad MTK, to insha Allah darasi na gaba kuma sai mu magana akan SPD, darasi na gaba mai magana akan su RDA da sauransu da kursan.
Amma ya kamata ma a ce wannan darasi namu ma mun yi magana akan Nokia, amma shi ma Allah da muna tafi zuwa kansu, tunda da yanzu wani abu mataki mataki muke ɗauka. Za mu koyar da inda ake reading file din, sannan ba na koya muku inda ake reading file a jikin waya, zan kuma koya muku inda ake ɗauko shi a internet. Daga baya wanda ya ga yana buƙatar wannan samun na kuɗi din, idan akwai hali, in na ga dama kuma ta yiwu, in na kuma asarar ba ta yawa ba, zan iya taimaka muku. Misali mu dinga zuwa muna so shi a ₦400 ɗin, ina zuwa tunda kuna da yawa, in an haɗa kuɗin na ga za su kai, sai a dinga zuwa ko tamanin tamanin ana san muku, ana muku zufin ɗinsu kuna siya. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu je zuwa cikin bidiyon namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na faɗa, wannan ita ce wayar mu da za mu yi reading file akan ta kenan. Wannan ita ce T301 Tecno. Mafi yawancin mutane dai sun san wannan waya, ta yi ƙaurin suna a cikin al'umma Hausa, ko da ke za ku ganta da tsohuwa to, amma mu ba wurin mu wasu tsohon waya muke duba ba, muna so kawai za mu koyi aiki ne. Don haka wai idan za mu kai aiki ba dole sai mun nemi sabon waya ba, saboda kawai mu burin mu a koyi aikin, ba sai mun sa sabon waya ba. Wannan ita ce Tecno T301. To misali akan ta muke so za mu reading file din. Ya za mu kenan mai reading file din? Kada yanzu kai ne kake yin haka flashing, to sai aka kawo maka irin wannan wayar, aka ce ka sa mata file, kuma kai ka duba su internet misali ba gan shi ba, kuma baka san inda ka same shi ba. To hanyoyin da zaka bi shine kamar na gaya muku, wannan aikin da Miracle Box za mu yi shi. Don haka bari mu buɗe Miracle Box ɗin mu gani. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce Miracle Box ɗin mu. Za mu buɗe Miracle Box ɗin mu kamar haka. Bacin ka taɓa ta, wannan ƙwarangwal ɗin zai fito, sai ka bata ta yi searching. Kasancewa yanzu muna aiki da Miracle Box 2.27a, in Allah ya yarda na kusan muku upload ɗin sabuwa insha Allah. Bacin Miracle Box ta buɗe maka, to sai ka zo nan gun an ce MTK, sai ka taɓa shi kamar haka. Daman da abun take zuwa. Bacin ta buɗe maka, gun da aka sa service, sai ka taɓa nan gun da ta ce da kai read. Misali gashi nan kuna kallon arrow ina kai, sai ka sako ƙasa, sai ka zaɓi boot 7, sai ka zaɓi boot 7 kamar haka. Bacin ka zaɓe shi, sai ka taɓa start button. To yanzu za mu je mu duba ta mu ga abin da bayan ka gama setting Miracle Box ɗinka, ka taɓa start button da sauransu, yanzu za mu yi aikin wayar kenan. To dama na gaya muku ita wannan wayar Tecno ce T301 MTK ce. Don haka abin da za ka yi shine za ka buɗe murfinta kamar haka, sai ka zara batirinta kamar da kuke kallo, wannan batirinta ne, sai ka mayar da shi ciki. Bacin ka mayar, na gaya muku ba a flash lokacin da waya take kunne. Kada ka kunna ta za ka yi flashing din, ana so ka yi flashing din lokacin da take kashe. Bacin ka kashe waya kamar haka, to wannan shine USB ɗinka, sai ka ɗauka sai ka zira shi kamar haka. To yanzu za mu duba mu ga abin da kwamfutar tamu za ta yi. To alhamdulillah bi alamina, file ɗin ya gama shiga. Sai ka taɓa nan gunda aka ce da kai desktop, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa desktop, sai ka zo nan gunda aka ce da kai save. Wannan gunda aka ce da ku save ɗin nan, wanda kuke kallon na ɗora arrow ina kansa, shi za ka taɓa. Gashi nan da shi da rubutu kusa da shi, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, sai ka zo sai kulle Miracle Box ɗinka kamar kuke kallo. Bacin ka kulle ta, gashi file ɗin kuna kallon sa, kuna kallo na matso da shi nan kusa, sai ka zo ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, ka right click, sai ka shiga gunda aka ce da kai rename ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Za ku ga ba ku dogon suna, to sai ka share su. Bayan ka yi marking ɗinsa gaba ɗaya, sai ka goge shi, sai ka sa sunan wayar kamar haka. Sai ka sa misali kamar da kuke kallon, gashi na rubuta Tecno, sai ka sa T3, sai ka sa 01. Kun ga yanzu na canza masa suna. Sai ka enter. Bacin ka enter, sai ka taɓa click kamar haka. Bacin ka taɓa right click, za ka ga sai ka sa wannan quote ɗin, quote kamar haka. Bacin ka taɓa kalmar quote, sai ka shigo cikin kwamfuta ɗinka. Bacin ka shiga cikin kwamfuta, sai ka zaɓi cikin folder da shi files ɗinka suke kenan, sai ka je sai ka paste ɗinsa a can. To wannan shine hanyar da za ka yi. Misali kun ga yanzu sai mu saka shi a ciki, ga Tecno ɗina, sai in saka shi a ciki, sai in taɓa right click, sai in taɓa paste. Wannan shine hanyar da zaka bi kai copy ɗin file a waya MTK. Saboda haka wannan shine ƙarshen bidiyon.
Alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine ƙarshen darasin mu na wannan Alhamis kenan, wannan sati. Idan kai bako ne a cikin channel nan, baka taɓa ta ba sai yau, za ka ga wani playlist ya fito maka, an rubuta koyon sana'a flashing. Dukkan darasin da muka tun daga darasi na farko har zuwa wannan darasin duka yana ciki. Don haka wannan darasi yana fita duk ran Alhamis, duk ran Alhamis muke fitar da shi daga misalin ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9. Don haka idan kana so kasance daga ciki wannan playlist da muka faɗa, Taɓa shi. Sannan kuma kana so ko da yaushe idan mun ɗora dalar Alhamis ɗin a dinga gaya maka, hoto na zai fito akan wannan bidiyo kenan, nan da saƙon 30 haka zai fito, sai ka taɓa wannan hoton, za ka ga da gilas a fuska ta. An ka taɓa shi, za ka ga alamar subscribe ta fito, sai ka taɓa ta. Idan ka taɓa ta, duk satin da ya zagayo muka ɗora za a dinga sanar da kai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni ne naku Muhammad Sabi Yakubu.